Sannu Umma.
Yawwa, sannu Asiya.
Sannu Umma, ya jiki?
Yawwa Amir.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Ai mun auna arziki ma. Da a ce na rasa ki Umma, da ni ma bana ji zan iya ci gaba da rayuwa a wannan duniya.
Ki daina faɗin haka, kin ji Asiya? Insha Allahu ba za ki mutu a cikin wulaƙanta ba. In Allah ya yarda sai kin zama abin alfahari a cikin al'umma. Insha Allahu.
To Umma, amin. Allah ya yarda. Mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya baki lafiya.
An ɗan fara sanyi sanyi.
Ba laifi kam, ana sanyi.
Ah, Marsa da yake ce ke haka?
Eh wallahi, ni ce, ka sanin wurin sintiri na ne.
Gaskiya ne wannan. Nan gurin zuwan ki ne.
Na zo ne akan kes ɗin Ado Mai Dako wanda ya rasu a hannunku.
Aha, barista, ba kes ya kare ba tun da ya mutu, kes close ai.
Kar ka damu, na zo ganin IPO ɗin ne wanda kes ɗin ke hannunsa.
Ok, ai kes ɗin a hannun Inspector Michael yake. Kin baro shi a nan haraba, barin kira miki.
Ah, kar ka damu. Bara ni in je in same shi. Yawwa.
Ka kira mata shi, na ruwanka.
Allah ne yake nuna wa yarinyar nan soyayya. Wai amma saboda tsabar renin hankali irin na Alhaji, wai ni yake gayawa ba zai auri wannan yarinyar ba, kallanta yake kamar yar cikinsa. Ki ji fa.
Wallahi ƙarya yake yi. Idan baki manta ba, dare ɗaya fa je garin Yola ya dawo da batun auren shi na Zainab. Haka wannan ma kina ji kina gani, sai dai kawai ki je ya aure ta. Gwanda tun wuri kima gun
Fashewa abinda an kai.
Ki kore ta daga gidan gaba ɗaya, ya daina ganin ta.
Ina, ai idan na sake na kori Hafsa daga gidan nan, Hajiya Sakina, ai shi kenan na kulla gaba tsakanina da Alhaji. Ai magana ta fatar baki sai ta gagara tsakanina da ke. Ai abu ɗaya kawai zan iya yi.
To menene zaki?
Dole ne in san hanyar da zan bi in je in ɗauke mahaifiyarta daga gidan da take, in raba ta da gidan. Yanda idan ta tafi neman uwar za ta je ta tara bata nan. Kin ga idan ne musu wannan shine zan tashi hankalinsu daga ita har Alhaji. Su zama gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan neman wannan mahaifiyar tata. To shine kawai za ki ji magana wannan auren ta wuce, Hajiya.
Tabbas wannan dabaran za ta yi. Amma ta yaya za ta yadda ta bar wannan gidan bayan an ce wannan gidan nata ne halak malak?
Haba Hajiya. Kuɗi fa, ƙara magana, kin manta? Ai sai dai in babu masu gidan rana. Tun yaushe za a juya mata tunani? Ai zan je da dubarar da zan mata in saye gidan, in canza mata guri, in kai ta inda bata sani ba. Kuma dama kin san bata san gidana ba. Bare a ce za ta zo neman yarta. In raba ta da gidan, in nemi yan haya ma in watsa a cikin gidan. Yanda idan ta je ta tarar tabbas bata nan sai wa'annan yan haya, waye san inda take? To hankalin sai ya tafi gaba ɗaya ta tare koma can.
To amma idan kin nisanta su da juna, ai za su iya neman junansu a waya.
Haba Hajiya, waya kike magana kuma? Zan sace wayar uwa, ita ma kuma Hafsan in sace tata wayar. Kin gane? Tunda ƙaramar waya ce a hannunta, ko da suwafin ta je ta yi, ba za ta samu lambar uwar ba, saboda kin ga bata ɗora ta akan Google ba.
Gaskiya Hajiya Hauwa, amma kin san kan tsiya.
Aba Hajiya, karen bana fa shi ke maganin zoman bana. Kar ki manta fa, ni ce Hauwa taki fa Sakina. Sakaina mai iya ruwa. Ai da ita da Alhaji gaba ɗaya mun sa kafa wando ɗaya da su. Na kuma ga yadda za a yi su cire tasu kafar bayan tawa ta matsa tasu. Haba Hajjaju.
Ni dai shawarar da zan baki, ki bi su a hankali. Saboda abin da kika binne a baya kada Alhaji ya sani.
Kar ki damu, ba ki da matsala.
Sa'i ne.
A'a. Subhanallahi. A'a, ya kika zo kika kwanta a nan? Ki shiga daga ciki ki kwanta mana. Ke da ba kya jin daɗi?
Wayo Allah na.
Ni da zan mutu ina da zaɓin gurin kwanciya.
Ba za ki mutu ba, diya.
Wa kake tunanin zai ɗauki ƙodar sai bani? Waye shi? Waye kake tunani?
Da izinin Ubangiji ne miki alƙawarin cewa ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki. Ne miki alƙawari in Allah da ko me zan yi don in ceto rayuwarki.
Wayo Allah na. Wayo.
Na ce ba za ki mutu ba. Kin ji? Zan iya miki alƙawarin cewa duk abin da na mallaka zan iya sacrificing nasa don in ceto rayuwarki. Ba abin da ba zan iya yi ba akan in ceto rayuwarki. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki.
Wayo.
Sorry, sorry, kina ji? Ina so ki bani wata dama guda ɗaya. Dan Allah, dan Allah kar ki ce a'a. Ki bani dama in kawo 'yar aiki gidan nan. Kina kallon condition ɗin da ke ciki, ni mai tafiye-tafiye ne. Yau a ce bana nan wannan abin ya same ki, ya kike tunani zai kasance? Da Allah ki bani wannan dama.
Na faɗa maka ba na son 'yar aiki. Ba na son 'yar aiki, ka bar maganar nan.
Malam Musa, Malam Musa, ya kai?
Kaza.
Ya na ga kai tagumi.
Akwai matsala ne.
Baka ci abinci ba ne?
A inda abinci ne ma ai da sauƙi kaza.
Me ya faru?
Kaga na farko, injiniya
Gaskiya ne.
Sannan kaga na biyu, Hajiya ta fita. Kaga ita ma har yanzu bata dawo ba.
To fa, wannan shi ake kira cakwakiya. To amma ko kana ganin in kira Alhaji?
A'a karza, na raba ka da shiga aikin da ba naka ba. Ka san Alhaji ba fa ya san shishigi da cusa kai da kwala kai a siminti. Abin da nake so da kai, kai fa ba laifinka ba ne, ba kuma laifina ba ne dan injiniya ya ƙi zuwa.
To, kuma fa gaskiya ka faɗa Malam Musa. Dama an ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Sannu ɗan gari, yanzu ka fara dawowa kan hanya ashe.
Malam Musa.
Shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Ba ya goya marayu ba? Har mai uwan ma fa goya take.
Malam Musa. Wato wani abu na gani da iban mamaki.
To, karza wani abu kuma ka gani?
Idan da ka kula da hannunta, za ka ga agogon maza ne a hannunta.
Na'am. Anya, karza yau amarya lafiya take kuwa? Saboda na ga irin tuƙin da take yi da za ta fita da kuma yanzu da ta dawo. Ba irin wanda na saba gani ba ne ba, saboda na riga na san Hajiya tsoron tuƙi take. Hannunta ba gama faɗawa i ba.
Ai Malam Musa.
Na'am.
Akwai ayar tambaya akan wannan batu.
Gaskiya ne.
Idan dai har amarya ba wani kayan mayen ta sha ba, to ya kamata in shiga in bincika in ga meye dalilin wannan canjin abubuwan da na gani yau.
To yanzu kai karza, amaryar alhajin zaka je ka leƙa? To je ka ka leƙa. Inda rabon ka sha dalma ne a hannun Alhaji kenan. Ai sai in ci gaba da cin kare na babu babbaka a gida.
To ai akan aiki na nake. Kai bai.
Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin. Allah ya bada lada. An gode. Amma Hadiza, ya kamata a ce ki je asibiti. Likita ya duba ki. Na ji an ce yanke jiki kika yi kika faɗi. Haka ne, Asiya?
Wato ka gaji da zaman duniya ko? To gwara ka je ka kwanta akan titi tirela ta bi ta kanka akan kisan gillar da mai gidan nan zai maka.
Ba na tsoron mutuwa ko azaba duk tsananinta in har zan samu amsar tambayan da nake so in miki. Wani irin shiri ne tsakaninki da mai gidan nan? Kuma me yasa ya sato ki daga Yola ya dawo da ke garin nan? Zainab, kin manta akwai igiyar aure na akan ki? Yarinyar da kika tura ni wurin ta ƴata ce. Ƴata ce ta jini. Shin kwaɗayin duniya ne yasa kika guje ni? Kika guji mahaifarki, kika guji iyayenki, har kika saba ma Allah? Idan neman duniya ne yasa kika aikata haka, ki gaya min gaskiya. Ni kuma zan sake ki. In ya so ki ban ƴata in tafi da ita. Na haƙura da ke har abada, Zainab.
Hakika yanzu ne na tabbatar da cewa kai mahaukaci ne, kana da taɓin ƙwaƙwalwa. Ya za a ce ni matarka ce saboda kawai na yi kama da matarka? To ka sani kama da wani batawa ne. Saboda yarinya karama mai wayo ta maka tambaya, ka ba ta amsa daidai da wacce wani ya taɓa yi mata, sai ka hakikance akan cewa yarka ce? To dakata malam, ta ya aka yi ma har ka shaida ta alhalin baka taɓa ganin ta ba, kuma baka tabbatar da cewa matarka ce ta haife ta ba? Shin tana kama da kai ne? Ko kuma tana kama da matarka Zainab wacce ta ɓata?
A zuwan za ka yi? Waye gaya ma?
Allah ya gani, na yi iya ƙoƙari na wurin kuɓutar da kai daga sharrin mijina, amma sai ka lalata ƙoƙari na da hannunka. Ko yanzu suka kashe ka, alhakin ranka wallahi baya hannuna. Ka fara ƙoƙarin kuɓutar da kanka, don ni a yanzu bani da wani sauran taimako da zan iya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan shine fayil ɗin kes ɗinsa. Gashi na ɗauko miki kamar yadda kika buƙata.
Okay. Ina so ka gaya min ranar da kuka kamo Ado mai dako da kuma rashin lafiyar da ya yi da kuma asibitin da kuka kai shi. Sannan kuma me ke damunsa? Sannan kuma wace ce wannan da tafi karansa?
Ita ce wadda kika ga sunanta a cikin fayil ɗinsa.
Na ga sunan kuma na sani. Ina son ku gaya min a ina take da kuma adres ɗinta.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a, baƙuwa ce? Sanda zuwa.
Yawa, sannu.
Sanda zuwa. Sannu sannu. Sannu ko to sai dai gidan namu ga wajen zama. Sannu. Ga wajen zama. Sannu ko? Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida? Lafiya lau. Allah sarki. Kamar na so in gane fuskan nan.
Suna na Hajiya Hauwa. Amma ni ma da na ganki sai nake ga kamar na taɓa ganin ki, amma dai kamar da daɗewa, ba mamaki kuma ko a gidan biki muka haɗu, kin san mata haka.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne ayya, sannu ko.
Ai ni ce wacce Hafsa take gidanta.
Hafsa, Hafsa tawa? Ayya. To ba komai Hajiya, ai na go, ai kice babban bakuwa ce Hajiya. Sannu.
Mai gidana ne ya aiko ni wurinki.
To.
Eh, Alhaji ne ya ce in zo. Wallahi muna godiya. Hafsa yarinya ce mai hankali, mai nutsuwa kuma.
Kuma muna jin daɗin zama da ita. Wannan jakar kaya ne a ciki, atamfofi ne ya ce in kawo miki. Sannan kuma akwai kuɗi ₦500,000 da ya ce in kawo miki ki ƙara da jarinki, ki mai da jarin da naki na baya da kike na dillanci.
Allah sarki, na gode sosai. Na gode, Allah saka da alheri. Na yi farin ciki wallahi, sannu.
Sannan kuma maman Hafsa, Alhaji ya ce in gaya miki baya son zaman ki a nan unguwar saboda unguwar nan ba ta da tsaro. Shi ne ya ce in zo in gaya miki yanzu ki shirya, ga direba can yana jiran mu a waje. Ya baki gida kyauta a can unguwar Sarari Layout.
Ni ɗin? Allah sarki. Kai, wallahi na gode wa Alhaji, Hajiya na gode, Allah saka da alheri. Wannan irin abun arziki.
Yanzu ki haɗa kayanki ki shirya mu je in kai ki can. Amma ya ce baya son zaman ki a nan.
Da gaggawa haka, Hajiya? Yanzu yanzu?
A'a ba, kar ki damu. Ai ki je ki shirya kawai ki fito mu tafi.
Na rasa me zan ce ne, gaba ɗaya a ruɗe nake wallahi.
Ba, kar ki damu.
Na gode, Allah saka da alheri. Bar in je in shirya Allah sarki.
Yanzu kuwa.
To
Akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki, san zuciya yayi mana illa.
Waye ne? Shigo mana.
Assalamu alaikum. Likita, dama mun zo tare da mahaifiyata ne, ba ta jin daɗi. Shine na don Allah don Annabi a taimaka a duba ta.
Ke mahaukaciyar yanayi. Waye buɗe miki ka shigo nan?
Mun zo, ma'aikaciyar gurin nan ce.
Saboda ke mahaukaciya ce an gaya miki kawai kai tsaye ake shigowa nan a zo. Hana get out Allah.
Dan Allah likita kai haƙuri, na ji labarin.
Sabo! Wani ɗan iska ne a nan, wani irin hauka kuke mana a nan ne? Ke! Zo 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 zo. Ya sunanki?
Sunana Asiya.
Mara lafiya kika kawo?
Umma na ce.
Sa hannu a nan.
A ina zan sa?
Gashi nan baki, gashi inda aka rubuta sa hannu, sa sa.
Gashi.
Inspector, ina son ka gaya min a wani asibiti aka yi binciken gawar marigayi Ado.
Barista, wannan kes ɗin ai an riga an gama shi. Mutumin nan ya riga ya mutu. Na menene duka wannan binciken?
Ka kwantar da hankalinka, babu komai. Ni iya abin da nake so shine ka gaya min wani asibiti aka yi binciken, sannan kuma wani likita ya wannan binciken.
Komai kar ka yi mugunta, duniya ba gurin zama ba. Kar ka yi rainin waninka, baiwa ta sa za ka
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji Habibu.
Dakta.
Bismillah.
Lafiya, ya jikin nata?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Binta tana lafiya. Mun yi dashen koda cikin nasara, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah. Allah na gode ma.
To mun wa Allah godiya.
Wato dakta, da zan ga wadda ta ba da odan nan, wallahi azimu ba abin da ba zan mata ba na rayuwa. Wallahi ba abin da ba zan mata ba na rayuwa.
Ai babu buƙatar haka. Domin wato ita wadda ta ba da ƙodar ba ma ta buƙatar bayyana kanta. Buƙatar ta dai kawai ta kuɗaɗe, ta ba da ƙoda aka biya ta kuɗinta ta yi tafiyarta. Eh, so babu damuwa, yanzu haka tana na sa an kai ta ɗaki room 002, ka iya zuwa ka je ka ganta.
Tana ciki yanzu ko?
Insha Allah.
Ga ikon Allah. A ina na sa wayar? Na duba cikin ɗaki kaf ban gani ba, shi ma kicin na duba, yanzu nan ɗin ma ban gani. Bari in je in tambayi Umma ko Allah ya sa ta gani ta ajiye. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Ko dai Umma ta fita ne bata faɗa min ba. A'a. Wace ce kuma wannan matar daga ganin ta zuciyata ta buga? Anya ko ba ta da nasaba da ni?
Umma gani.
Na ce ko za ki koma dai ki je su sake ba mu bashin abincin nan. Duk da dai ba mu biya su sauran kuɗin su ba ma dai, to ba ma zauna haka ba. In so Allah ya ba da yanda za a yi sai a ba su ko.
Wai ciwon ne dai?
Wallahi tunda muka dawo daga asibitin nan ciwon nan kamar ƙara min shi ake, daurewa nake yi.
To Umma, ko dai ba kya shan magani? Kin san likita ya ce ki dinga shan magani, kina yawan shan ruwa.
Kai Asiya, a abin da ba na yi wallahi, ciwon ne dai gashi nan har ya fi na dama.
To gashi kuma likitan nan yanda ya mana aikin nan kyauta, da kunya mu ƙara tashi mu koma. Amma na san yanda za a yi mu canja asibiti ko Umma? Tashi mu tafi. Tashi Umma.
Akwai Allah, akwai Allah.
Labari ne zan baka kuma akan ku ne, ku da kuke cin banza a aikin ku.
Malam Musa
Banza kuke ci, ku yi shiga tsaf, ku ne a nan, ku hau mota a kunna muku AC ga jiniya, ku yi nan ku yi nan. Mu ko muna nan muna ɗiban abin nan, wanda ya taho nan mu nan zai zo ya same mu nan ya tafi ya ban mu a nan gurin, kuma ya dawo ya same mu a nan.
Dakata ka ji.
Ina jin ka.
Kai yanzu kana zaune fa sai dai a kawo abinci da duk abin da aka dafa fa sai an kawo an baka, Malam Musa.
An gama ke.
Wato kanwata, sakamakon rashin zama guri ɗaya da kuma bin ƙa'idojin da aka shimfiɗa mahaifiyarki, tana yawan zirga-zirga, tana tafiye-tafiye. So ɓangaren da aka yi mata aikin ƙoda yana rawa, yana shaking, kuma shi ne yake ba mu dukkan matsalar da yake ba mu.
Ni Umma ta ba wanda ta biyo koda. Kawai dai na san ba ta da lafiya sai na kai ta asibitin wani mutumi ya ce zai taimake mu ya mata aiki kyauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wannan wani irin zalunci ne haka? To ina mai tabbatar miki da cewa dai mahaifiyarki an cire ƙoda ta ɗaya, domin ko tana rayuwa ne da ƙoda ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma abin da nake so ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu yi iya abin da za mu iya yi. Magungunan da aka rubuta miki, ki je ki siya mata, mu fara ceto lafiyar ta tukuna. Sannan sai mu zo mu san me abin yi. Ina ga shine abin da ya kamata.
Amir, zauna. Kaji? Kar ka je ko ina. Na san kana jin yunwa. Ka jira ni, idan na dawo sai ka ci abincin, kaji?
Dokta, ka ji ƙarar da yarinyar take a kanka da kuma asibitinka.
Ke? Ke da su waye, wanne makire ne kuke ƙoƙarin sai kun ƙulla yadda za ku kuɓata min suna da asibiti na?
Ni ba tare da kowa nake ba, kawai dai ina so a ƙwata mana haƙƙinmu ne.
Haƙin kuɗin banza, haƙin kuɗin wofi? DPO, kai kana ganin wannan yarinyar. Ka san ba za ta rasa nasaba da wasu 'yan iska ba da suke ƙoƙarin lalle sai sun ga bayana. Musamman yadda asibiti na yake haɓaka. Ana ganin tururuwan mutane, ana ganin yadda asibiti na in dai an shigo da kai a matsayin marar lafiya to ka warke an gama. Asibitin yana tasowa, wato keke ce irin wanda aka sako a gaba ake so za a yi amfani da ke a ɓata musu suna ko? To ƙarya kuke. DPO, wannan ba magana ce wanda zan lamunta ba. Idan za a ɗau mataki, a ɗau mataki, idan ba a ɗau mataki ba to gaskiya zan kai maganan nan gaba.
Dokta, idan ka kai abin nan gaba to sai dai in ya gagare mu. Ke, kina ji na? Ki fito ki faɗa mana gaskiya. Ke da suwaye kuka je kuka yi wannan abun? Idan ba haka ba, kin gani nan? Zan ci zarafinki, zan ci mutuncinki akan wannan abun. Domin mu ba ma son irin wannan abun su riƙa faruwa a cikin al'ummarmu.
Ni wallahi ba tare da kowa nake ba. Kawai dai ina so a ƙwata mana haƙƙinmu ne a gurin shi.
Wannan ai zancen banza ne.
Ah, dokta, kar ka damu. Ke, Mary! Dokta, ka yi haƙuri kada wannan abin ya dame ka. Zan sa aje mu ita asal sai ta yi bayani ko da ita da suwaye suke nema su ɓata ma suna. Ka yi tafiyar ka kawai. Duk lokacin da muka buƙaci ganin ka sai mu gaya maka sai ka zo. Yanzu ɗan ma ai gaya ma akai ka zo. Yawwa, ka yi haƙuri.
Amma ba komai.
Eh, ka yi haƙuri.
Na gode da ƙoƙarin kare mu mutunci da kake yi.
Ba damuwa.
Ke kuma ki san irin mutanen da zaki dinga sawa a gaba. Sauran magana.
Eh, ba wani abu insha Allah. Ba damuwa. Ke? Kin je kin haɗa kai da 'yan iska ko? Kuna nema mutane masu daraja, manyan mutane irin wannan. Yanzu irin wannan likitocin duk duniya ba neman su ake ba. Kin san me ya karanta kuwa? Za ki zo ki rena mutane hankali? To wallahi zan sa ni da kaina zan shiga sel ɗin, za ki ga yadda zan daki.
Me yasa ka ce ba lafiya ba?
Ina fa lafiya oga? Tun da na ga barista Rukayya ta shigo station ɗin nan akan kes ɗin mutumin nan, gaba ɗaya hankali ya kasa kwanciya. Ni ina ganin a gaya wa DPO halin da ake ciki, hankalin mai kwanta.
Babu wani DPO da za mu gaya.
To me yasa?
A baya ma da aka yi kes ɗin wannan mutum cewa ba ruwansa, ba hannunsa a cikin wannan abun.
Gaskiya ne.
Amma ka bari zan samu mana mafita.
Yawwa oga, ka samu mana mafita. Na san ga akwai kai. Gaskiya ne oga. Allah ƙara lafiya sa.
Ba matsala.
Wa alaikum salam. Bismillah zauna.
Sannu da aiki.
Yawwa. Asiya, me ya kawo ki ofis na a daidai wannan lokacin?
Alhaji, akwai matsala. Al'amura sun canza tsakanin Zainab da Anisa.
To menene ya sauya a ciki?
A yau da Zainab ta kawo Anisa ziyara, sai na ga Anisa ta karɓe ta sosai, ba da so ma suka rabu ba. Baya da wannan, sannan har biskit Zainab ta kawo Anisa kuma ta karɓa ta ci.
Tabbas akwai wani bakon al'amarin da yake faruwa, kuma ruwa baya tsami banza. Amma me yasa Zainab ta karya dokata ta baiwa Anisa abinci?
Shin lokacin da Zainab ta zo, a gaban idonki ta gana da Anisa?
A'a, tun kafin ta zo ta bugo min waya, ta ce min yau a cikin falo za ta gana da 'yarta, kuma haka aka yi.
Oh my God! Asiya, kin tafka kuskure. Akan me zaki ba ta dama ta gana da Anisa a sirrance? Na sha gaya miki. Hakan da kike ba da dama zai kawo rushewar dukkanin wani shiri na da na yi. Tabbas akwai wani shiri da Zainab take yi wanda ba ta so in sani. A yanzu abin da nake so da ke, ki maza ki koma gidan. A cikin siyasa da lumana, ina so ki je ki lallaba Anisa ta baki duk wani labari na hirar da suka yi ita da Zainab. Idan ta gama baki labarin, kar ki ƙasa a gwiwa, ki maza ki sanar da ni.
To Alhajin Allah, an gama.
Don Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ni in tafi. Wallahi mamana da ƙanina ban san halin da suke ciki ba. Ku yi haƙuri don Allah.
Ke, rufe mana baki. Ɗauki takalmin ki ban nan wajen. Idan kika bari muka ƙara kama ki, kina yi manyan mutane ƙazafi, wallahi sai na kai ki kotu. Ɗauki takalmin ki ban nan.
Akwai Allah, komai akwai Allah a ciki. Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki. San zuciya ya yi mana illa, Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa.
Mi canje.
Iyakaci ka zauna. Ina zuwa. Hello, ranka daɗe.
Yawa, Ƙarza. Injiniya ya gama aikinsa ko a gidan nan?
Ai injiniya ma ranka ya daɗe bai zo ba yau.
To me ya hana shi zuwa? Ok, ba komai. Zan kira shi a waya. Zainab ta dawo?
Ƙwarai yallaɓai, ta dawo.
Ok. To amma ba ku ga wani sauyin al'amari a tare da ita ba?
Ai maganar gaskiya ranka ya daɗe, akwai canjin yanayi. Sakamakon yau hannunta ma agogon maza na gani a hannunta. Kuma sannan yanayin yadda take yin tuƙi ba bai yi kama da na kullum ba, yau akwai canji sosai. Babu alamar tsoro ko rashin iyawa a hannunta.
To abin da nake so da kai yanzu, maza maza ka shiga cikin gidan nan ka caji ko ina har cikin ɗakin nata, ka tabbatar babu wani a cikin gidan nan in ba ita kaɗai ba ce.
To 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 Alhaji, an gama, an gama.
A kai, dakata mana.
Zuwa kai.
Ba fa so ana shiga mai cikin gida ba. Ka fa san da wannan. A yau kaga karza ya karya dokar Alaji.
Haba malam, ya za ka shigo min falo a haka kawai ba wani wannan?
Rashin lafiya ce ta kawo haka. Amma kar ki manta ina amfani da umarni kuma akan aiki na da ke.
Rabin jiki, Na nakewa abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane.
Wannan agogon na waye?
Agogona ne. Me hujjarka na yi min wannan tambayar?
Babu wani dalili da zai sa mace ta yi ado da agogon maza har ma ta saka ta fita unguwa da shi.
Ɗau duniya matabbata tausayin
Alhamdulillah. Lallai jiki ya yi kyau, ke ce har da taya na aiki yau?
Sosai ma kuwa, shi sa na ce barin tashi in taya mai gidana.
A'a, a'a, ba na son haka, kada ki haka. Ki bari sai jikinki ya warke kin yi ƙwari, kin ji baby? Sannan za ki aiki, amma a haka ban yadda ba.
Wa ga maka ban warke ba? Ni fa yanzu har ba zan iya yi.
A haka?
Sosai ma. Yanzu dai ka zauna, bari in je in ka breakfast ya zama ready.
Okay dear.
Akwai Allah, komai akwai Allah ciki, duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki.
Salamu alaikum. Ina Asiyan ta shiga kuma ta baka kai kaɗai kana bacci a nan? Asiya. Wannan bacci haka, Amir. Bacci. Amir. Amir. Ha. Amir. Amir, subhanallah. Amir. Amir. Me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi